Assalamu alaikum wa rahmatullah. Food earners, in Allah ya yarda daga yanzu kun daina yi mana irin wannan tambayar. Yanzu so nake mutane su kalli wannan gurin. In baka kawo mutane ba za ka gansu an jera masu a haka ba, ba za ka gansu ba. So dan Allah bari in ƙara yin zooming mutane su duba da kyau su gani, ku duba da kyau. So nake mutane dan Allah ku daina yin wannan tambayar daga yau. Insha Allah kuma kun daina in Allah ya yarda. So akwai abin da mutane ba su gane ba. Shine nake so in yi bayani. So yanzu dan Allah ku duba da kyau. Daga lokacin da ka shigo ga ka anan. A sama ga ka nan wannan gurin. Ko kai ne ka zo a nan. Da ka shigo fa ba a baka ko sisi ba. Wannan shine mutane suke ta tambaya. Dan Allah ku kalli wannan bidiyon amma ku saurare ni ku fahimce ni. Daga lokacin da ka zo a wannan wurin, wannan wurin da nake nunawa, kai kaɗai sai ka zo ka kawo wannan mutum ɗaya, ka kawo wannan biyu, ka kawo wannan uku. Me kai aiki? Kana yin wannan aiki, kaga sai da kai aikin kenan. Sai da kai aikin. Da ka shigo an rubuta ma feeder stage, feeder. Amma da ka zo ka kawo wannan ɗaya, biyu, uku, sai aka ce stage one. Yanzu ka gama aikin feeder, ka shiga one, sai aka baka 1,000. To amma an ce maka one, mutum uku ka kawo fa sai aka ce maka one. Allah ya sa mun fahimta. Yadda nake so ku gane yanzu ku duba wannan misali. Kun gani? Wannan me aka sa mai? Kowa in ya kalla zai ga an rubuta feeder, gashi nan feeder. Feeder. Ba a ce mai one ba, kuma har yanzu ba a bashi ko sisi ba. Me yasa? Saura mutum ɗaya. Sai ya yi aiki za a biya shi. Kun gani ko yanzu yana kawo mutum ɗaya za a rubuta mai stage one a wannan wurin. Mun fahimta ai. So kun ga sai da ya yi aiki sannan aka biya shi. Ku duba da kyau. Kun ga yanzu feeder yake kuma bai gama ba. Feeder stage sai saura mutum ɗaya, yana kawo mutum ɗaya sai a ɗauke shi daga wannan matakin na feeder sai a kaɗa shi stage one. To za a biya shi kuɗin wannan wahalar da ya yi ya kawo mutum uku. Kun gane sai da ya gama wahalar sannan aka biya shi. Wasu nake so su fahimta wai za su zo suna ma tambayar ai yanzu sun ga ana nuna musu two amma ba a ba su 40,000 ba. Ai baka gama aikin bane, baki gama ba. Dan Allah ku fahimce mu. Bari in dawo baya. Kun ga wannan dai feeder yake saura mutum ɗaya sai a cilla shi a ce yanzu zai je one yayi aikin one. To yanzu bari mu dawo misali. Kun ga nan muke ko? Ba gashi ba? Wannan mutum ko mu zo haka misali duk daidai ne. So wannan ya kawo mutanen shi uku. To ya tashi daga feeder stage ya dawo stage one. Nawa aka bashi? 1,000. To stage one nawa ake badawa? 6,500. To 6,500 ɗin nan ba za a baka ba. Sai wannan ya zo stage one, sai wannan ya kawo mutum uku ɗin shi, wannan ya kawo mutum uku ɗin shi, wannan ya kawo mutum uku ɗin shi. Ba ga su ba? Wannan ya kawo mutanen shi guda uku, ga su nan. Wannan ya kawo mutanen shi guda uku, ga su nan. Shi ma wannan ga mutanen shi guda uku nan ko? So su ma wannan guda taran ina so ku fahimce ni, ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku, su tara kenan. Wannan sai ya kawo mutum uku ɗin shi, wannan sai ya kawo mutum uku ɗin shi, wannan sai ya kawo uku ɗin shi, wannan sai kowanne daga cikin nan sai ya kawo uku uku ɗin shi. Idan har wannan guda taran ba su kawo uku uku ɗinsu ba, kai ba za ka je two ba. Allah ya sa kun fahimta. Sai wannan ya zama stage one, wannan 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 su duka wurin nan guda 12 sai sun zama stage one one one, sai ka je two. Nan za ga an sama stage two. Yanzu kun ga ai ku duba yana stage one amma kuma ga mutanen dunnan. To kun gani? Kun ga wannan stage one yake, wannan feeder yake, bai kawo mutanen shi uku ba. Wannan shi ma bai kawo mutanen shi uku ba. Wannan ya kawo mutanen shi uku, gashi ne ya je stage one. Wannan shi ma bai kawo mutanen shi uku ba. Ina so mutane su fahimci yadda tsarin yake. Duka wannan mutane 12n, wa'annan mutanen complete ɗinsu sai sun zama 111 sannan wannan zai je two. Allah ya sa kun fahimta. Haka tsarin yake. So yadda ake biya yanzu, tunda an ce mai one, wannan ba za a bashi fa wannan 65 ba. Sai duka wannan sun je 111 sai a ɗauke shi a tura shi 2. Yanzu ya gama aikin 1, za a biya shi wannan aikin da ya ƙare. Kun ga ai gashi nan 1 amma ba a bashi kuɗin nan ba, ba a bashi 65 ba, shi wannan ba a bashi 65 ba. Amma kuma gashi yana nuna mana 1. Me yasa? Bai gama aikin 1 ɗin ba. Yana gama aikin 1 sai a bashi 65, a ɗauke shi a tura shi 2, sai a ce ya aikin 2, ita ma in ya gama a kai shi 3 sai a biya shi 2. Hausan ce nake so mutane ku gane Hausan. Ku gane Hausan nawa. Wannan gashi 1 amma iya 1,000 aka biya shi. Ba za a bashi 6,500 ba sai duka wannan sun je stage 1, sun je irin matsayin da ya je 1 ɗin nan. Dukansu sai sun je su 12 sun je 111. Shine wannan za a sa mai 2, ya gama aikin 1 sannan a biya shi 6,500. To yanzu da aka sa mai 2, misali bari mu dawo nan. Eh, za mu dawo baya ku gani. So misali ba gashi ba 2. To yanzu wannan da yake 2 ɗin nan, wannan gashi nan kuna ganin shi a 2. To an biya shi 6,500. Me yasa aka biya shi 6,500? Saboda kun ga wannan ya je stage 1, wannan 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 1, wannan 1, wannan 1. Kun gani ko? Wannan ya kawo uku ɗin shi, duka na ƙasa nan sun kawo uku uku ɗin su.
Har sun yi aiki sosai a ƙasan su, tun daga wannan shi ma ya je stage 2, wannan ya je stage 2, wannan ya je stage 2. Ba ruwanka, wannan in 1 yake, wannan ma in 1 yake, wannan in 1 yake, duka dai wannan ana so sai sun je 1 1 1, sun kawo uku uku ɗinsu. To shine kai zaka je 2. Idan duka wannan 12n sun zama 1 1 1, to shine zaka je 2, sai a biya ka kuɗinka na aikinka da ka ƙare stage 1, shine za a baka 65. Allah ya sa mun fahimta. In dai ba mutum ya kalli wannan bidiyon ya fahimta ba, to ba zai gane da tsarin nan yake ba. Mu fahimci wannan Hausa. So yanzu wannan yana so a biya shi kuɗin 2 ɗin nan. Kun ga gashi 2, amma ba a bashi kuɗin 2 ba. Me yasa ba a bashi kuɗin 2 ba? 2 ɗin nan da yake cikin ta bai gama aikin ta ba. Ya zai ƙara aikin ta? Sai wannan ya je 2, wannan shi ma sai ya je stage 2, wannan sai ya je 2. Ga sunan guda tara. Kun ga wannan ya je 2, wannan ya je 2, wannan ya je 2. To saura wa'annan su ma da sun je 2 2 2, su taran nan. To shine wannan zai je 3, sai a biya shi kuɗin wannan aikin da ya ƙare. Wato sai ka gama aiki a biya ka. To yanzu in ya ƙare yana zuwa 3, to sai a biya shi kuɗin 2, 40,000. To yanzu ya shiga 3, sai kuma wa'annan sun je 3 3 3, su 12. Sai shi kuma wannan ya je 4, sannan shi kuma a biya shi kuɗin 3 da ya ƙare aiki, 150,000. Yana can cikin 4 zai yi aikinta. Sai wannan duka sun zama 4 4 4, su 12. Sai shi kuma ya je 5, sai a biya shi kuɗin 4 dan ya gama aikinta, 9,500,000. So sai kuma me can 5 ɗin da yake, su 12 za su bi shi a 5. Shine ya ƙare aikin 5, sun shigo, sai a bashi 55M. Daga nan kuma zai move to infinity. Wannan shine bayanin da nake so mutane su fahimta. Sai kuma ɗan ilimin da nake so in ƙara nuna wa mutane. Ta ya za a yi ka kama bibiya ka gane wane ne yasa har yanzu baka je wani mataki ba? Idan ka shigo cikin account ɗinka kamar haka, duka wa'annan mutanen ka ne, don hakan ga sai ka taɓa wannan. Da ka danna shi za ga ya buɗe. Za a nuna ma gashi nan da ID ɗin da ka taɓa. Ga ID ɗin ya bayyana a nan, kun gan shi. To sai ka duba ka gani. Wannan da wannan da ka taɓa, gashi ya kawo mutanen shi guda uku. Cikin uku ɗin da ya kawo, wannan gashi nan, wannan feeder yake, bai je stage 1 ba. Me yasa? Sai ka taɓa shi ka gani. Ko da ka duba, a wannan ya kawo mutum biyu, saura mutum ɗaya. In wani ya zo kuma kai ba ƙasan ka za ka sa ba, kana iya sawa nan dan ka je wani level. Za mu fito kuma sai ka duba wannan shi ma, me yasa, me ya rage mishi ya je stage 1? Saboda wannan bai kawo mutum uku ɗin shi ba, sai ka taɓa shi. Ta haka ake bi. In mutum sun kai miliyan a ƙasan ka, duk za ka iya duba ka gane wane ne yake aiki, wane ne baya aiki. Kun ga wannan ya je stage 1, wannan bai je stage 1 ba. Sai ka taɓa kamar haka, wannan ya je stage 1, bari mu gani. Ko da za ka duba sai ga a yayi aiki sosai, amma daga ciki kuma ga wasu nan ba su kawo mutanen su guda uku ba. Kawai abin da za ka na duba, wane ne bai kawo mutum uku ba. Duk wanda ka gani feeder bai kawo mutum uku ba, sai ka taɓa haka. Bai kawo ba, shi kaɗai ne. Kun gani ko? So haka ake bi a team ɗinka, duk sai ka gane komai yanda yake tafiya. Kana bibiya, kana dubawa dama da hagu, sun ƙafa uku ne, ɗaya, biyu, uku. Kar a zo ana gina wannan da wannan a ƙyale wannan, ko a gina wannan a ƙyale wannan. Dole sai kana bibiya kana ganin wane ne ya kawo. So haka a tsarin ni ma haka nake dubi, ina bibiya. Yanzu haka wani zai iya ganin ID ɗin shi cikin wannan bidiyon da nake, saboda wanda yake team ɗina zai ga ID ɗin shi, kuma ta nan zan iya ganin wa yake aiki, waye baya aiki. Kai ma, ke ma haka, duk za ku iya ganin abin da nake gani a nan ta wayanku. In ka shigo cikin wayanka, za ka zo wannan wurin. Sorry, zan nuna mana. Za ka zo wannan wurin. Kun gan shi. Wannan wurin shine za ka zo My Genealogy. In ka taɓa wannan My Genealogy ɗin nan, shine zai buɗe ma wannan wurin da za ka bibiya. Shi kuma wannan My Stage shine zai nuna ma an biya ka ko ba a biya ka ba. In ka taɓa shi My Stage ɗin nan, zai kawo ka. Gashi nan, kun gani? A ya nuna an yi ma biya biyu, an biya ka 1,000 kuma an biya ka 6,500. Gashi nan a nan ko? So shine yadda ake bibiya a nan. So Allah ya sa mu fahimta. Amma wannan kaɗan ne daga cikin ilimin da nake so mutane su fahimta a tafiyar Food Earners. Allah ya ba mu nasara, amin. Bangis ke bi na kowa.